Nijar da Najeriya, asalin ƙasashen guda biyu ƙasa guda ce, Turawan mulkin mallaka su sun ka raba mu. A lokacin da ake rabon ƙasashen duniya, a lokacin nan an ka raba ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, duk da ya ce inda muke ma Allah godiya, akwai zumunci mai tarin yawa tsakankaninmu ƙasashen guda biyu, Nijar da Najeriya.
Ƴan uwanmu ba za a raba mu ba. Lallai Nijar Najeriya, Hassana da Husaina.
Tsakankanin ƙasashen guda biyu, ma'amala ta arme ta haɗa mu, kasuwanci ya haɗa mu, inda muke ma Allah godiya. Shugabannin nan namu guda biyu, da na Nijar da na Najeriya, suna ke gane ma juna ƙwarai da gaske. Me yayi muna saura a yanzu?
Yadda ka so haka kake yi, kai ke yin zafi in ka so kuma sai ka yi sanyi. Kai ke
Kenan ya kamata 'yan Nijar da 'yan Najeriya mu so junanmu ƙwarai da gaske, mu ƙara mai da hankalinmu ta ɓangaren ci gaban ƙasashen guda biyu, mu ƙara kiyayewa da duk wani abu wanda zai iya kawo wa matsaloli tsakankanin ƙasashen guda biyu, don ci gaban ƙasashen guda biyu namu ne mu duka.
Nijar Najeriya ba rabuwa, Hassana da Husaina.
Makusanta Najeriya, Nijar da
Tsakankanin ƙasashen guda biyu, ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, duk ƙasar da a cikin matsalar tsaro ko matsalar rashin kwanciyar hankali ko matsalar durƙushewar tattalin arziki, ya shahi kowace ƙasa daga ciki. Ƙaramin misali, abun da yake faruwa game da 'yan gudun hijira, za ku gani 'yan gudun hijira na ƙasar Nijar za su yi hijira su shigo ƙasar Najeriya, 'yan gudun hijira na ƙasar Najeriya za su yi hijira su shigo ƙasar Nijar. Kenan ya kamata mu mai da hankalinmu domin ci gabanmu na ƙasashen guda biyu, mu mai da hankalinmu domin ganin mun kawo ƙarshen ganin matsaloli irin waɗanda za su iya faruwa nan zuwa gaba tsakankanin ƙasashen guda biyu.
KUF Katsina muka shirya ta. A tsakanin ƙasashen mu biyu za mu sada zumunta.
Inda za ka iya ganewa da asalin sunayen guda biyu Hassan da Hussaini ne, ta yadda za ka iya kiran sunan Nijar da sunan Najeriya. Za ka iya ganewa da bambancin sunayen in guda biyu ne, E da A. Har idan ka ƙara E da A a cikin Nijar ya komo Nijeriya, Nijeriya. A cikin Nijeriya kuma idan aka hidda E da A ya komo Niger, Niger. Kenan wagga dama ce wadda za ta ba mu mahimmancin sunayen guda biyu.
Najeriya mu kusanta. Kabilu namu iri ɗaya, ku tuno magana ta. Kan Hausa, Fulani da Buzaye zai bambanta.
Musulmai na Nijar da Kiristoci na Nijar da Musulmai na Najeriya da Kiristoci na Najeriya ba mu da matsala ko guda tsakankaninmu. Da Hausawa na Nijar da Buzaye na Nijar da sauran yarurruka na Nijar, da Hausawa na Najeriya da Ibo na Najeriya da sauran yarurruka na Najeriya ba mu da matsala ko guda. Me yayi muna saura a yanzu?
Zuwan Turawan mallaka su suka raba mu. Ingila da Faransa su ne suka tarwatsa mu. In ba dan su ba.
Turawan mulkin mallaka su sun ka raba ƙasashen namu guda biyu, da ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya. Sun yi ƙoƙarin ganin aƙida tasu sun saka ta a cikinmu, inda muke ma Allah godiya, godiya mai tarin yawa da ba su ci nasara ba ta ɓangaren addininmu. Sun yi ƙoƙarin ganin addinin nasu shine muke biya, Allah bai ba su ikon cin nasara ba. Sun yi ƙoƙarin ganin kuma yaren nasu sun saka shi a cikinmu, yarensu ya kasance yare namu wanda muke mu'amala da shi ta yau da kullum. Allah bai ba su ikon cin nasara ba. Sun yi ƙoƙarin ganin kuma al'adun nasu sun saka su a cikinmu, al'adunsu sun kasance al'adu ne waɗanda muke yi na yau da kullum na rayuwarmu. Allah bai ba su ikon cin nasara ba. Kenan me yayi muna saura tsakankaninmu da Nijar da Najeriya?
Nijar Najeriya ba rabuwa, Hassana da Husaina.
Sai mun ji ra'ayoyinku a cikin comment game da mahimmancin ƙasashen guda biyu, da Nijar da Najeriya. Wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent tana ƙoƙarin kawo muku labarai ingantattu. Idan za ku ce ta farko a cikin wannan tasha, Ta Suleiman Desan Vincent, sai ka yi ƙoƙari ka danna mana kalmar abonné. Daga mun ɗora sabon bidiyo ingantacce zai zo maka ta hanya mai sauƙi. Sannan ka ƙara daurewa ka danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin 'yan uwa. Mun gode, sai mun haɗu a labarai na gaba da yarda Allah.